Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Kar shedan ya shiga zuciyar mu game da sahabbai, kar shedan ya shiga zuciyar musulmi game da sahabbai, in dai musulmin ƙwarai ne. Shedan ya gama da dewa daga cikin wanda suna ikirarin musulunci a game da sahabbai, sun koma da baya, sun ja da baya. Amma sahabbai ina suna nan tsaye, suna nan tsaye. Yaushe za ka zo kana taɓa mutuncin sahabbai amma da kai ake rabo na abin da bai halatta ba, bai kamata ba. Da kai ake wawan duniya, bai halatta ba, bai kamata ba. A mai da hankali. Don haka mu san suwaye sahabbai. Son sahabbai yana daga cikin alamomi na imani. In ka so sahabbai, dama ka so su ne bisa alkhairinsu da ka sani da kuma himmansu wajen ya haɗa addinin Allah da kuma riko da addinin Allah. Ana maganan sahabbai wanda suka sai da rayuwarsu gaba ɗaya don addinin musulunci ya tashi, don addinin musulunci ya rayu, ba ruwansu da duniya gaba ɗaya. Tsallakuwa suka sake duniya saki uku, suka jefa duniya bayan bayansu don mu samu addinin musulunci. Su suka rubuta alkur'ani, suka haddace alkur'ani, suka koyi tarbiyya a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka zama na ƙwarai, ba sa ƙarya, kalma ba su da kalma ɗaya ta ƙarya, duk maganar su gaskiya suke faɗa, ba sa annamimanci, ba sa riba, ba sa cin nama, ba sa ha'inci, ba sa cin amana, ba sa zalunci, ba sa yaudara, ba sa almundahana, ba sa magudi, ba sa danne dukiyar na ƙasa da su. Sun yi mulki, an ga mulkinsu, an ga tsoron Allahnsu, ba sa wasa da ibada, ba sa lalaci a lokacin da ake bukatan ƙwazo, ba sa ɗaga ƙafa a inda manzon Allah ya ce su aje sallallahu alaihi wasallam. In qala siru ajiddu sayra juhdahum aw qala uju alaina sa'atan raba'u. Ha akrim bi qaumin rasulullahi qa'iduhu idza tafarraqat al-ashiya'u wal idza tafarraqat al-ahwalu wash-shiya'u. In manzon Allah ya ce su tafi, ba sa tsayawa, radiyallahu ta'ala anhu. In manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su tsaya, ba sa daga kafa. Komin tsawon tsayawan da ya ce su yi, ba sa saba umarninsa. Su ne wasu yau suke tunanin saboda sharrin shaidan bari su kama wani abu na kuskurensu su bayyana wa mutane, waɗanda rayuwarsu gaba ɗayanta sun ba da ita don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ya isar da addini. Za su iya yin komai a duniyan nan, in rasa rai ne ma, in rasa dukiya ne, in mene, kawai saboda addinin musulunci ya ci gaba. Mu na baya muka zo muka samu, amma hanyar sakan ka musu, alhali Allah ya ce mana wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Kawai sai mu zo mu zabi a saba musu da tono kurakuransu da taba mutuncinsu. Ya kamata mu mai da hankali, ya kamata mu mai da hankali wallahi. A'a, me muke nema a duniya? Me kake nema a duniya? Kai me kai wa addini ma tukuna? Sallah ma fa mutum bai iya ba sosai. Wanda duk kaje yana taɓa mutuncin sa bai kace da Allah ya karanta lafiya a Fatihatul Kitab yadda Allah ya saukar da ita, ya karanta Fatihatul Kitab da tajwidi da tatbiqi na tajwidi, ya karanta yadda Allah ya saukar da Alqur'ani, ya karanta Fatihatul Kitab kawai. Daga nan zaka gane cewa yawan da kirin sallansa tana karbuwa, saboda Fatihan ba ta yiwa, Fatihar ba ta yiwa. Yayi ruku'i irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, ya zo yayi alwala tukunna irin yadda sahabbai suka ce sun ga manzon Allah yayi sallallahu alaihi wasallam. Uthman radiyallahu ta'ala anhu ya koyar da alwalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu ya koyar da alwalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Umar, da yawa daga cikin sahabbai. To wanda kaje yana taɓa mutuncin sahabbai, kace da Allah zo ka yi mun alwala irin yadda manzon Allah yayi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda sahabbai suka karantar. Daga nan zaka gane cewa da kirin yana sallah. In kuma yana yi da kirin, in ya san yadda ake yi, in ko bai san yadda ake ba, Allah ba ruwansa da ibadarsa.
Kai baka koyi sallah ba, ka koyi magana akan sahabbai, in ba sharrin shaidan ba. Yo ko akan makwabcinka, wa ya ce maka ka ɓata lokaci kana karanta tarihin makwabcinka ko tarihin ko kurakuran makwabcinka, ka bar addini, ka bar ilimin addini, kana abun da ba shi ne ba? Balle sahabbai sun yi nesa da kai, sun yi nesa da kai, sun yadda da manzon Allah, sun yadda da Allah, in ji Allah, kuma Allah ya ce ya yadda da su. To me kake so in ba sharrin shaidan ba? Me kake so? Wani sahabi ne guda ɗaya kake takara da shi ko kake ƙyashi abun da Allah ya masa? Kuma ƙyashinka me zai ƙyashinka gare shi me zai kake tsammani? Kai waye? Ba sahabi ba, a garin da kake rayuwa akwai wanda baka yi saka ja da shi ba a addinance, ko a duk wani abun da kake tunani na duniya, ko duk abun da kake tsammanin kake jin da shi, akwai waɗanda da yawa baka ma san su ba, baka isa baka kai farcen su da ake yankewa a jefar ba a yanzu haka a duniyar. To balle ka tsallaka ka tafi gurin wanda suka rasu. Ƙur'ani da ake karantawa Allah ya ce ya yarda da su, wanda Allah shi ya magana da Alƙur'ani. Maganar Allah ce fa, Alƙur'ani maganar Allah ce, kalamullah al-mu'jiz, wanda ya gagari duk wani ɗan adam, ya gagari aljanu gaba ɗaya. Qul in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Ba su iya ba. To wanda ya faɗi wannan kalma ya ce radiyallahu anhu wa radu anhu, to me kake so ka ce? Ya ambaci Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, sahabin manzon Allah. Babu wani mutum ɗaya a doron ƙasa da Allah ya ce shi sahabin annabi ne sai Abubakar Siddiq a nassin Alƙur'ani, kuma ba yadda kai, ayat tana nan. Idh yaqulu li sahibihi idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana ma dhannuka bi ithnain Allahu thalithuhuma. Lokacin da Abubakar radiyallahu ta'ala hankalin sai tashi, za a iya zuwa kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ma zannuka bi ithnain, me kake tsammani da mutum biyu? Allahu thalithuhuma, Allah yana tare da su, shine na ukun su. Allah yake ba da labari cikin Alkur'ani, ba fa wani abu ba ne, Qur'ani ne. Ko mutum zai mutu in ya ɗauko Qur'ani daga farko zuwa ƙarshe sai ya wulga da wannan aya, sai dai zai tsallake surar, kuma bai sai ce ya sauke Alkur'ani ba. In dai zai sauke Alkur'ani ya karanto daga farko zuwa ƙarshe sai ya wulga da wannan. Idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan, li sahibihi, ya kira shi da sifar da ita ce ta daraja gare shi, Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Idh yaqulu li sahibihi, yanzu kai ka yadda Abubakar da Umar ba mutanen kirki ba ne? In ka karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka ga ya shiga ma'a Abubakar wa Umar, kharaja ma'a Abubakar wa Umar, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jalisan ma'a Abubakar wa Umar. Duk inda ka je tare zaka je yana tare da Abubakar da Umar, ya fita tare da Abubakar da Umar, ya shiga tare da Abubakar da Umar, ya zauna tare da Abubakar da Umar. A'a, me kake tsammani? Sai shaidan ya ce maka a'a, suna da matsala, suna da kura-kura, kuma ya auri 'ya'yansu. Ko kai yanzu in ka auri 'yar mutum, ka san ba ƙaramin mutum ba ne a gurinka, kuma sannan kai ba ƙaramin mutum ba ne a gurinsa tunda har ya baka ya, kuma kai shi ba ƙaramin mutum ba ne a gurinka domin ya riga ya baka ya. To amma kawai su wa'incan ne shaidan yake raya maka cewa suna da matsala, ya auri, amma Allah ya yadda aure ya faru tsakaninsu da 'ya'yansu, ya kuma saukar da ayoyi don tsarkake 'ya'yansu. Baka ganin ayoyin Suratul Nur sun sauko don tsarkake Aisha radiyallahu ta'ala anha? Ya zaka yi da wannan ayoyi? Baka san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saki Hafsa radiyallahu ta'ala anha, Allah ya aiko mala'ika Jibrilu ya ce ka ce me da ita? Kai ko wani dattijo a unguwarku bai yadda a ce ka me da matarka bayan kasa. Wannan shi Allah ne ya aiko mala'ika Jibrilu a ce wa manzon Allah ya me da ita. Ka ɗauka matar banza ce ita, Ummul mu'minin radiyallahu ta'ala anha Hafsa. Amma shedan yana raya maka cewa a ga tana da laifi. Anya da haka zaka je gaban Allah kana musu da Allah? Allah yana saukar da ayoyi yana wanke su, kai kana muzanta su, ka ce ba musu kake da Allah ba. In ba sharrin shedan ba, in ba sharrin shedan ba, meye mutum yake nufi a wannan? Ya kamata mutum ya yi tunani. Ko baka yadda da Alkur'ani ba ne? In baka yadda da Alkur'ani kaga shikenan kawai an huta.
Da yawa dama suna nan wanda ba su yadda da Alkur'ani ba, suka yi jayayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qalu la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibun. La tasma'u li hadha alqur'ani, suka ce kar ku yadda ku saurari wannan alqur'ani. Wasu sun faɗa, ka kai ma kawai in ka faɗi haka kaga shi kenan an huta, ka gaji kakanninka kawai da suka faɗi irin wannan. Amma kar ka yi da'awar wai kai musulmi ne a lokacin da kake musu da alkur'ani. Amma in ka gaskata alkur'ani kuma ka gaskata shi gaba ɗaya. Udkhulu fi silmi kafa, in za ku yi musulunci ku shiga gaba ɗaya. Yau baka da wani sashi na yadda da nan ban yadda da nan ba. A addinin musulunci ba wasa ba ne. A fatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd. Yanzu kwa yi imani da sashin littafi ku bar wani sashi. Wannan Talbis Iblis, tsarin shaidan ne wallahi. Shaidan yana rudan matasa, yana rudan wasu wanda suke jin kansu wai su yan boko ne. Nan ma wannan ƙarya ne, cewa kai dan bokon ne ma ƙarya ne. Ba mu yadda kai dan bokon ba ne. Bokon ma baka yi ta ba kuma baka santa ba. Me kai na boko? Ina ka je? Ina ka taka a bokon? Ƙarya kawai, ana ce ma dan boko ƙarya. Yawa kai makareci ne, kana yaudaran kanka, duniyar ma baka santa ba, bokon ma ƙarya kake. Hau me kai wa bokon? Wacce gwagwarmaya kai? Ba duniya ba lahira. Shaidan kawai yayi galaba akan mutum. Shaidan yayi galaba akan mutum, yana tunani kawai shi aikinsa sahabbai. Wannan abun ya yi yawa, ya yi nisa da yawa. A sassauta, sauko ƙasa, a tuba. Ha yanzu ƙofar tuba a buɗe take. A tuba wallahi, a tuba, a dawo ga magana ta gaskiya, a dawo ga Alƙur'ani, a dawo ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk za mu mutu wallahi, kuma za mu tsaya gaban Allah. Shaidan zai kururuwa, zai huɗu ba a gaban yan wuta wanda ya rudar da su, ya batar da su. Wa qala ash-shaytanu inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتموني من قبل. A'a, yaushe za mu tsaya shaidan ya jefa mutum ya halakar da shi? Ayi nazari, ayi nazari. Kullum kana gindin dakali da abokananka kuna ta musu akan sahabiwa ne, sahabiwa ne. Kai baka yi salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, baka je kai sallar nafila ba, baka karanta alqur'ani ba, baka karanta hadisi ba, baka karanta fiqihu ba, baka faɗi alheri ba, baka yi komai ba sai musu. Ko alwala baka da shi a lokacin. An jima kai tusa, ka ci gaba da surutu. Kai ga ɗan duniya, kana bakin titi kana zaune, wani yana gindin bishiya yana zaune, wasu na zaune a gindin bishiya, hiran kenan, taɗin kenan, musu akan manzon Allah, akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaya za ka samu waɗanda Allah ya kewaye manzon Allah da su kana tuhuman su? Ai ma'ana kawai indirectly kana tuhuman manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. A fakaice kana tuhuman manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ai gaskiya, ai gaskiya. Yawa shedan ya kai mutane ya baro. Muna da turakun shedan da yawa a yau cikin kowane ɓangare. Haka in Allah subhanahu wataala ya sanar da mu ko ya tunatar da mu, ba za mu gushe muna faɗa ba, domin ƙaunar Allah ya sa mu yi aiki, Allah ya sa mu gane, Allah ya sa mu tuba daga abin da muke ba daidai ba, mu dawo zuwa ga daidai. Duk wanda kaga yana yin ba daidai ba, yana buƙatan a tunatar da shi. La'alla Allah ya shiryar da mutum. In Allah ya ga dama sai ya shiryar da mutum, amma innaka la tahdi man ahbabt. Kowa ya sani cewa duk dabararka, duk hikimarka ba ta kai ta manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Duk fusaharka, duk balagarka ba ta kai ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Amma lokacin da shaidan ya rinjayi Abu Talib, Allah ke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da kwaɗayinsa ga wato shiryar babbansa wanda ya taimake shi ya ba shi kariya, amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kwaɗayin babbansa ya shirya. Allah ce innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin.
Ashe kenan in alayka illa albalagh, abin da yake kan wanda duk ya sani kawai shine isarwa, sannan kuma faɗa faɗa bisa uslubi wanda ya dace, kuma faɗin gaskiya in an samu iko. Allah ya ba mu ikon yi. A faɗa, a gaya wa mutane, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya so ya yi imani, wanda ya ga dama kuma ya bijire. Saboda haka shirya tana hannun Allah. Muna roƙon Allah ya shiryar da mu, ya datar da mu. Amma mu sani cewa shaidan ya samu a gaba, kuma ya yi rinjaye, ya yi nasara akan da yawa daga cikin al'umma, da yawa daga cikin mutane. Shaidan ya rinjaye su cikin haƙƙin sahabbai, cikin haƙƙin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yana ambaton su daga sama. Ko baka san Ubay ibn Ka'ab radiyallahu ta'ala an, ɗaya daga cikin kuttabul wahyi, katibu rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi ta sauko, suratul bayyina tana saukowa, Allah subhanahu wataala ya aiko malaika Jibrilu ya ce ka gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Ubay ibn Ka'ab ya rubuta ta a guri kaza guri kaza, a sata a cikin kaza a cikin alqur'ani. Aka ce a gaya wa Ubay ibn Ka'ab. Malaika Jibrilu ya gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam, aka kira Ubay ibn Ka'ab. Ubay ibn Ka'ab ya ce Allahu sammani, Allah ya ambace ni. Fa baka farhan, yayi kuka don farin ciki. Allah ya ambaci mutum min fawqi sab'i samawat, ka zo kana gaba da jama'arsa, kana gaba da wanda ya rayu da su, kana cewa za ka faɗi kuskurensa. Allah ya yabe shi, wato Allah bai san shi ba sama da yadda kai ka san shi kenan kake nufi, ko kuma yaya? Ko kana musu da ayoyin Allah, ko kana musu da tsarin Allah? Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadli. Ko dai masu kyashin sahabbai suna hassada ne wa su wa'innan mutanen sahabbai din bisa abin da Allah ya musu na falala a kansa ne? Hassada ne muke bin shaidan, muke biye wa shaidan. Ya kamata mu mai da hankali. Don haka mu mai da hankali, mu tsaya tsayin daka, mu yi istiqama akan addinin Allah, mu riƙe addinin Allah riƙo na gaskiya, riƙo na sau da ƙafa, riƙo baja da baya, riƙo na yadda da abun da Allah ya tsara, riƙo na yadda da cewa Allah shine Allah. Yau ba riƙo na a'a mun ga ana yi bari mu yi, a'a mu bari ba. La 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 la, wannan ba bai dace ba. Yawa bai dace ba wannan. Riƙe Allah riƙo na gaskiya, a riƙe addinin Allah riƙo na gaskiya. Mu san cewa lalle Allah zai tambaye mu, amma kar mu bar wa shaidan ƙofa ta yadda zai wasa da hankalinmu, ta yadda zai rinjaye mu, ya kau da mu daga abun da Allah ya faɗa zuwa ga abun da shi ya tsara mana ko ya raya mana. Ash-shaytanu sawwala lahum wa amla lahum. Haka mu mai da hankali, mu san abun da muke, muna fatan Allah subhanahu wataala ya shiryar da mu, Allah ya ba mu dacewa, ya sa mu dace, ya tabbatar da diga-digan mu bisa tsarin Allah da riko da Alƙur'ani. Wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟